Wuri. Sannan mafi yawan membobin nan kaf da wahala zuwa ƙarfe 9 ba a gama sauka a Dutse ba. Na saba da Dutse Alhaji, a Dutse na Jigawa ba. Kenan inda shi shugaban forum ya saba da aikin da Supreme Council take yi, ko ya yi niyyar taimaka ma wa'innan mutane suke son a yi kamfen ko wani abu makamancin wannan, ko kuma mu ce dai da lisanul hazan, da a ce ya tashi wa malaman addini adalci, da sai ya kira su bayan sallar isha'i, ko da ƙarfe 10 ne na dare, tunda ba abin da ya kai mu sai wannan aiki. Kai, ba ƙarfe 10 ba, ko ƙarfe 12 ne na dare, ya ce akwai mitin, tunda akwai motoci, a tattaru a hotel ɗaya, ko da daga tsaye ne, ya ce jama'a, su ce eh, malamai eh, ga abin da muke son za a yi, kuma ga abin da 'yan siyasa suka ce za a yi. Za a ba ku kamfen ɗin Tinubu ne 2027, kuma za a ari bakin ku a ce kun ce a yi Tinubu 2027, me kuka gani? Da ciyaman na forum ya yi muna wannan, to a nan ne zai ji ra'ayinmu. Amma ciyaman na forum bai yi ba. Muka zo muka yi ta zama har sahiya ta waye. Mu ne muna nan zube tun daga sahiya har ƙarfe 2, har ƙarfe 12. Sannan ƙarfe 12 muka fara shiga hall, har aka yi sallar azahar, har ƙarfe 2, har ƙarfe nawa. Kaga duk ko da rana shugaban forum ya ga dama ya kira mu, ya ce kai malamai, 'yan siyasa sun zo, ba magana batun a baku abu ne ku kai ma talakawa ba, ba magana batun a nemi shawarar ku ba ne. Aiki za a baku, ku je ku yo kamfen wa Tinubu, sannan kuma ku kira mutane ku ce su yi Tinubu, kuma za a ari bakin ku a ce ku kuka ce kun yadda. Kaga da sai mu ba da ra'ayi, sai mu ce in an samu daga cikin su ce sun yadda, su yadda. In aka yi ba su yadda ba, in ana iya shawo kansu a gamsar da su, su ce sun yadda. In kuma muna da wani ra'ayi da muke ganin to amma kafin a yi kamfen ɗin nan, to ya kamata shi Tinubun ɗin ya gyara kaza, ya gyara kaza, ya gyara kaza, al'umma ta gani, wanda zai iya ba mu damar da za mu iya cewa a yi shi, tunda ai can da mu muka yi shi, ai can da mu muka yi shi, babu ko taro, babu ko kwabo, mu muka yi shi ai. To kaga mun yi shi a can da, yanzu kuma ya ce zai gyara, sannan kuma ya dan fara gyaran tunda yana kan gwamnatin, mu gani a ƙasa kafin daga nan zuwa zaɓen. Sannan wasu alƙawula ya muna a rubuce, ya sa hannu, ya ba mu takardu mu riƙe, ko ya ba mu takardu mu riƙe, ya sa hannu ya ba mu takardu mu riƙe, in na ci za a yi kaza. Kaga a wani lokaci mun gamsu. Duk wanda an malami, in dai yana son gyaran ƙasar, ina ganin ba zai ce ba zai yi kamfen ba, sai ya yi kamfen. Dama zagin mun sha shi ai baya, ballantana yanzu muke tsoro ne, gashi shine zai yi, ya sa hannu, yana shugaban ƙasa, sai mu yi. Amma ba yi haka ba. Sai wani abin da ya ko ba kowane malami baƙin ciki shine abin da shugaban forum ya yi. Bayan ya zo ya tara mu, kowa ya gaji, inda ma za ka je ka yi fitsari tashin hankali ka yi sallah. Kowa ya gaji, da yawa ba a ma ci abinci ba, yunwa ta ishi mutane. Amma shigowar baƙin ya ɗan kawo kwarjini a wurin. Ga gwamna kaza, ga gwamna kaza, ga gwamna kaza, duk sun zo sun yi kiwu suna kallon malamai. Aka tashi, gwamnoni masu iya magana suka yi magana mai daɗi. Kafin gwamnoni su yi magana, shi shugaban forum ya tashi ya jawabai ne. To sai wani ilzami, wanda wannan ilzami ko 'yan yara 'yan firamare aka washi, ba malaman ƙasa ba, malaman da ake gani suna iya zaɓen shugaban ƙasa ko suna iya cewa a zaɓe shugaban ƙasa, a zaɓe shi. To ko 'yan firamare yara aka tara aka yi masu irin wannan ilzami da shugaban forum ya yi masu, babu shakka an cutar da waɗannan. Abin da shugaban forum ya ce, sai ya tashi bayan ya gama duk jawabansa da ainihin kamfen da yake wa Tinubu da sauran, sai ya ce malamai daga cikin ku gaba ɗaya, duk wanda tsakani da Allah yana son ya zaɓi, zai zaɓi Tinubu, sai kuma ce a zaɓe shi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar. Ga ainihin dukkanin su wa'annan shugabannin gaba ɗaya kowa ya yi ƙiu, ga kyamarori. To kaga irin wannan su'alun bisigatin mufaja'a, Su'alun bi sigatil mufaja'a. To da wahala mutum ya iya cin wannan, da wahala. Sai al'umma aka yi kabarbari, aka ɗaga hannu, tunda magana ce da mata hayaniya. To wannan kabbara da aka yi aka ɗaga hannu, ba mamaki ƙila shine shi wanga shugaban, wa yake da suna, shugaban masu communique ya zo ya ce an yi ittifaki. Wannan ba ittifaki ba ne, kuma an cutar da mutane, domin in ba 'yan yare 'yan firamare ba za a wa haka, amma an musu mufaja'a. Inda yana son ra'ayin mutane ne, don Allah jama'a, shugaban forum zai zo gaban gwamnoni, wani cikinmu wanda an wurin nan fa shi shina ganin babbar daraja ce a gare shi, kuma alfarma ce, yau gashi ga gwamna. Gashi ga gwamna. Shi wannan bai ma taɓa zuwa bai, gashi ga gwamna wuri guda. Gwamnatin tarayya ta san da zamanai, a ce ai haka gwamnoni, ai da meeting za mu yi mu kaɗai. Haka Supreme Council take yi, duk lokacin za ta yi wani meeting da ko shugaban ƙasa ne ko da waye, sai ta zauna da malamai, sannan a ittifaki ga abin za a faɗa. To ba a taɓa yin haka ba tun da aka fara meeting tun daga April zuwa yau 24 ga watan August. Saboda haka a taƙaice dai, a taƙaice, ba a yi ittifaqi ba. Wani malami da aka zauna aka ji ra'ayinsa ya yi magana a lokacin a taron ma, a gaban gwamnonin ma, a tattauna ma, in ba malami guda ba, shine sarkin Malam Nasiru Kano, sarkin limaman Kano ne. Shi kaɗai ne wanda ya yi magana, da gare shi ba wanda ya yi magana a cikin malamai, babu shi. Mu malami 500 kamar yadda ya ce, malami ƙwaya ɗaya, kuma magana da ya yi bata wuce minti 2 ba, minti 2 ma aka bashi, ya yi magana biyu akan minti 2, aka daka da shi. Yanzu dan Allah wannan an wa malamai adalci a ce sun yi ittifaki a zaɓi Tinubu? Ni ba ina magana cewa a zaɓi Tinubu ko ka a zaɓi Tinubu ba. Ina magana ne akan dama mu muka yi shi. Duk wani wanda ya zo a yanzu yana kuhan baki, mu muka kashe gadar tukuna farko, sannan ya zo ya karɓe. Yawa, don ai farauta ce, mu muka yi farautan, sannan yanzu ya zo ya karɓe. Mu muka yi Tinubun, Tinubun namu ne. Yawa, muna son mu ga cewa shin zai iya? Ba yadda za a yi a ce mu waye gari mu goyi bayan a sake zaɓen Tinubu, mu wakilci mutum miliyan 2 da dubu da 500, wal miliyan 200 da 500. Idan Allah ya tage mu tashin alƙiyama, Allah na tuba, ina muka ga isa, ina za mu amsa? Ni wallahi in ba dan wannan mutum masoyi na ba kuma da yake jin nauyinsa, ni asalin ma ba zan halarci wannan taro ba. Amma kamar ne bayani, mustahil ne a ce mutum an gayyace shi a gurin za a taimaki ƙasa, mutane miliyan 200 da wani abu suna fama, a ce ba za ka je ka ba da gudunmuwarka ba, har an san da kai, dole ka je ka ba da gudunmuwarka. Ba a bar mu muka ba da wata gudunmuwa ba ko ɗaya. In kuma akwai wanda ya isa, tun daga shugaban forum ɗin har ya zuwa su wannan 'yan siyasan, gani a ƙalubalance ni. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.